Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da haka. Suna na Fuadu Omar, kuna sauraron mu live on Qibla FM, another episode na shirinmu Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato ƙasar Saudiya, ƙasar Saudi Arabia, mutane na tambayan Qibla FM, shin me take fada game da wannan zanga-zangan da ake yi daga cikin ƙasar Iran? Wannan barazana kai ma Iran hari, me Saudiya ke fada? Me yasa ta yi shuru? Me yasa UAE suka shuru? Me yasa Oman suka yi shuru? Me yasa Qatar suka yi shuru? Za mu zo mu yi wannan magana yanzu nan. Sa'an nan kuma shugaban ƙasar America Donald Trump ya doki wani babban mataki, wani step wanda ya indicate kaman ya kusa kai wannan hari nan, koko inda za mu bi tarihi za mu ci alama ya nuna ya kusa. Yanzu nan za mu have a discussion on Qibla FM right now. Duk inda kake sauraron ma wannan lokaci, suna na Fuadu Umar, na ce muku welcome to Qibla FM. Mu je straight away mu yi magana, mu je straight away mu explain things yanzu nan. Ina hope kuna having a good day. Again, suna na Fuadu Umar. A ƙasar Iran, kamar da muka sani, a kasan ta yi zafi. Zanga-zangan da aka fara tun cikin watan Disamba na 2025, a inda yake abin ya soma kamar wasa-wasa, amma shi abin ya ta faɗaɗa, yana ta faɗaɗa. Da abin aka soma na farko, wasu sun ce karya ne, babu wani zanga-zangan da ake cikin Iran. Da muka fara magana, wasu da dama sun ce karya ne. To wannan duka mun ga muku, a wannan karyata wannan bai hold. Zanga-zanga ana yi, kuma dalilan abin da ya sake zanga-zangan suna da yawa. Wato wani forces ne, mutane daban-daban aka yi ƙoƙari aka jawo su wuri ɗaya domin su zo su wannan zanga-zangan. An saba zanga-zanga cikin ƙasar Iran, amma duk lokacin da aka fito, muka duba zanga-zangan baya, wasu na fito wani batun hijab, wasu su fito batun kaza, amma yanzu ɓangarorin duka sun hadu suke irin wannan abin. In ji gwamnatin Iran ta ce wai ƙasar America da kuma Israel ita ke bayan koko ƙarƙashin wannan zanga-zangan domin ta gan bayan gwamnati na Iran. To in ji Iran ta ce wai ba za ta zauna kawai a yi mata barazanan za kawo mata hari kuma a kawo hari ta zauna kawai ta yi shuru tana kallo ba. Ta ce wai America ta zo mata da hari, ita kuma ta san inda America take da bases cikin wato a garukan da ke a cikin wannan region na Middle East. Wai ta sani. To, Saudi Arabia, Qatar, UAE, an ji sun shuru. Akwai mutane severally da suka yi sako suka ce wai suna tambayan Qibla FM, wai Brother Fuad, me yasa suka yi shiru? Me yasa ba su magana? Su gashi nan suna bakin kofan Iran, wani abu haka na faruwa kuma su yi shiru, me yasa? Me yasa? To abin da zan fada na farko shine ba su yi shiru ba. Publicly, kamar bainin jama'a, a fito su zo su yi magana, su gwada suna bayan wani ko wani, ɓangaren ga ko ɓangaren ga. Wannan Saudi Arabia ba ta yi ba, Qatar ba ta yi ba, wato UAE ba ta yi ba. Sauran ƙasashen suna takasansan. Abin da sa suke takasansan, sun san wannan situation ga unpredictable ne. Wani abu ne da yake zai ya boil ya shafe su. Wani abu ne da yake in aka ce Irani an waye gari tana konewa, ta Saudiya za ta ji wannan zafin. Zafin shine yau in Muhammad bin Salman in ya fito fili ya zo yana wato magana a fili game da wato wannan situation na Iran. In maganar na Iran ta doke shi kaman yana so ya sa zafi cikin mutanen kasanta domin su fitini gwamnatin Iran. In Muhammad bin Salman ya yi wannan magana, Iran kuma ta samu wannan fahimta, to abin da Iran za ta yi ne, ita kuma ta nemo wani aiki da za ta sa ma Saudiya. Za ta kunna musu wani wuta, domin Iran tana da yara da dama cikin wannan guwan nan, wanda ita kuma ta san kamar ta Saudiya ga abin da su kuma suke gudu, ko abin da ya faru kuma zai ba su kuma matsala, za ta kunna musu wani.
Haka Qatar za ta kunna mata, haka United Arab Emirates za ta kunna mata. Wannan option duka Saudiya ta sani sarai kaman Iran is capable of doing that. Sun fahimci wannan. To, me Saudiya ke buƙata? Saudiya da wato Qatar da UAE ba su son a ce Iran ta fi su ƙarfi ko ta fi su influence. Wannan ba su so. Saudiya da Iran suna da wato a rivalry da ke tsakaninsu yana da zafi, suna da bambanci in ya zo wurin siyasansu, in ya zo wurin akida akwai bambanci. Saudiya ba ta da wato ba ta son ta accept kamar Iran za ta zama major power wanda za ta fada a yi a yi cikin Middle East ne. Saudiya ba ta so wannan. Ƙasashen Larabawan duka ba su so wannan. Amma at the same time Saudiya ba ta son ta gan kuma ana gan Iran kuma ana kuna Iran, domin irin effectin da zai samu kanta. Wani effect ne? Wata ta tambaye ni shi sa, "Brother Fuad, shi kenan wannan protest, zanga-zangan da ake yi daga Iran, za ya waye gari ya shiga kuma har cikin Saudi da su Qatar da sauransu?" Amma musamman Saudi ta tambaya. Shi na ce mata very slim chance, very unlikely. Abin da yasa jiya da muka yi magana na yi wani bayanat inda na ce suna da bambanci wannan mutane. Na farko, Saudiya Larabawa ne, Iranawa ba Larabawa ba ne. Na farko kenan. Na biyu, a gwamnance wato Saudiya absolute monarchy suke yi, shine wato kingdom ne na sarauta, sarki shi system kenan na wani sarauta ne. Sannan kuma daga Iran ba sistemin sarauta ba ne. Da suna da sistemin sarauta iri wani sarki, wani ne sarki, wani ne crown prince, suna da shi da. Shi ne wannan Shah wanda aka kore shi 1979, su wato a Ayatollah Khomeini suka yi wannan juyan mulki ko revolution suka kore shi. Da wannan lokacin suna da wannan system, ya yi kama da irin na Saudiya, suna da wannan. Amma she suka zo aka kore su. Da aka kore su, sabon da aka kawo na su wato a Khomeini na shi zama Islamic State, wato wani system ne da yake malaman kasan an ba su authority, an ba su ƙarfi, an ba su wato abin sai system hannunsu yake, amma ba su yi shi kaman na sarauta ba ne a per se. Ko da yake mu ce current leader shi wato Imam Ali Khamenei shi ne za a ce kamar wani abu kaka ce unofficially kamar sarki ne, amma suna da president, suna da members of their parliament, suna da parliament, suna da shugaban kasa wato wurin siyasa da kuma leader gaba ɗaya shine Khomeini ga. To shi ka duba wannan system na suna da kuma jami'un da suke siyasa da takara cikin Iran akwai, sun ba da wannan dama. Yasa akwai party A, B, C, D, kamar yadda Ghana za a ce akwai NDC, NPP, Nigeria za a ce akwai APC, PDP. Iran suna da wannan, amma Saudiya ba su da wannan, ba wani jami'an siyasa, ba su da wannan system. No, kun ga bambanci. Shi yasa jiya cikin maganar mu inda na fada na ce in dai ana so a compare Iran da Saudiya, wanda ta kusa kama da democracy an ce Iran ne, ba Saudiya ba. Domin su suna hold wani elections, suna cire shugabanni da sauransu. Saudiya ba yin wannan abin nan, ba hold wani election, ba wani political parties, ba wannan ababen duka. To, saboda babu wannan ababen nan Saudiyan nan bai ba wasu mutane dama sun ya sun build infrastructure, sun ya sun kafa wani wato ƙungiya da za su ta promote wani ideology, balantana su samu ƙarfi da zai kai lokacin da yake za su su mobilize su fito ma gwamnati kamar da ake fitowa daga Iran ba. Saudiya sun hana wannan abin nan. Shi yasa systemin kamar na Saudiyan nan yana da wuya kai iri wannan zanga-zanga yanda yake faru daga Iran, yana da difficult domin baka da wannan resources, ba baka dama ka establish ba.
Haramun ne daga Saudiya ka zo ka kafa wani political party, ko a fili ko a buyi, haramun ne. Amma Iran ba haramun ba ne. It's as long as kuna da wannan political parties nan, kuna da ideology, kun samu wasu matasa da za su support party A, B or C. Ana irin wannan tafiyan na ranar da yake party kaza sun feel kaman kazan gaba su so zanga-zangan nan, easily ne su mobilize su fito su zo su yi. Yasa ka duba duniya, inda yake da wuya a yi zanga-zangan shine ire-ire wannan kingdoms nan, domin ba su ba da wannan dama ba, kuma suna da sun shirya kansu ne su protect kingdoms su. Sun shirya ne, shine the first priority. Saudiya ba ta wasa da wannan kingdom, yana za ta protect wannan masarautar nan. Shi sa from wannan aspect na ko a ɓangare na zan ce kaman ba possibility, ko mu ce chances na yana da slim a yi wannan zanga-zanga ciki Saudiya kamar da ake yin Iran. Yana da very very slim. In muka je to the next part, shi Muhammad bin Salman, Saudiya da Qatar da sauran ƙasashen Larabawa sun yi magana da Donald Trump ta kasa, shugaban ƙasar America. Suka gaya mishi, wai Donald, mun gan ka sa ido kan Iran, kana ƙoƙari, kana da niyya ka doki me, ka doki wani mummunan mataki na kai mata hari. Wasu ga wannan abin nan. Amma shi suka gama shi Donald da gwamnatin America, in ji Saudiya. Ta kasa suka yi wannan magana, domin su ba su wannan magana ta sama ko a bainin jama'a, balantana Iran ta ce kaman kila tana against ta, ko wanda kuma ba su tare da Iran kuma su ce kaman suna support Iran. Shi sa ta kasa ne suke yi wannan abin. Suka gama America kamar wai su yi lissafi da kyau harin da za a kai mai Iran. In ji Saudiya da sauran ƙasashen Laraba su Qatar, suka ce a ganin su ba hanyar da ya kamata bi kenan ba. Suna gama Donald ko ba hanyar da ya kamata ya bi kenan ba. Suka gama Donald kamar ya kai wannan harin nan, gaskiya dukkansu zai kawo musu matsala, kuma dukkansu kuma suna alaka da America ne da sauransu, domin unguwan nan, region nan ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma gashi nan yau da muke maganan ga, Iran ta kara magana, ta jefa wani magana zuwa ga Saudi da Qatar da sauran ƙasashen Larabawa. Iran ta gaya musu wai da kuma Turkey, wa ƙasashen nan duka ba ta da matsala da su, amma wai wanda ke niyyar ya kama ta hari America, in ji Iran, wai tana da bases cikin ƙasashen nan dukansu. Shi sa Iran ta gaya musu wai kasu wani shakka da America ta kawo mata hari, in ji Iran, ta ce ta kuma za ta jefo ma wannan ƙasashen nan missiles, amma za ta jefa shi wannan bases nan wurin za ta jefa. Yasa tana gaya musu direct, kar su zo su ce kaman wai kila tana kawo musu hari ko tana fada da su ne. Ta ce ba ta da matsala da su, amma wanda ke niyyar kawo mata hari yana da ababen da ya bubuye wannan ƙasashe, ta san wannan wuraren nan, za ta jejjefa missiles wurin. Shi ta gama Turkey, ta gama Saudi, ta gama wato Qatar da sauransu, UAE, ta ba su wannan notification su sani tun da wuri. Su kuma wannan ƙasashen kuma sun gama Donald kaman cinsu da shansu mai ne fawo, mai ne cinsu da shansu. Saudiya, Qatar, especially Saudiya da Qatar, mai suna over rely kan wannan oil na mai. Shi shi wannan oil nan shi ne abin da yasa suke ba da haƙuri, domin yau in aka soma fada wurin in yayi zafi, mai da Saudiya ke kwasa take zuwa da shi kasuwan duniya ya saya kenan, ya saya kenan. To in ya saya kuma, ina kuɗin da za ta tattafiyar da sauran programs da take da shi cikin kasarta? Ba ta so wannan, domin Saudiya tana da budgeting da yake ta shirya duka da kuɗin wannan mai. Haka kuma Qatar. Yasa suke ba Donald hankuri kamar abin ya yi taka sansan. To she Saudiya suka ce ma Donald, Wai in dai bai ji da su ba, in ya ci gaba ya ce zai je ya yi wannan, ya kai wannan harin nan, wai ta suna rokan shi ya yi shi limited, bi ma'ana kar ya kai harin da zai sa fadan ya fadada, ya jefa shi wurin da yake ba zai cutar da Iran gaba ɗai ba, amma kuma zai ce ya ja kunninsu. Amma su sun fi so kar ya kai harin nan kwata-kwata, kar ya kai shi, abinda suka fi so kenan. Amma ya kiya zai kai, suna rokan shi kar ya tafi da abin nan, ya je ce kaman zai je ya yi wani abu major kamar abin da aka yi daga wurin su Iraq da wurin su Afghanistan da sauransu, da wai wannan ba su tare da wannan, suna ba shi hakuri. To, wannan maganan da muke yi magana ne na mai, kuma abu ne da yake duniya ba wasa da shi, ba wasa da shi. Cikin kasar mu America da nike maganan ga, wato mai kowane lokaci, yanzu haka muna cikin wato winter kenan, watannin sanyi inda ake kankara ana sanyi. To, in yau aka ce baka da inda za ka je ka samu mai ka zo wato ka heat gidanka, bi ma'ana ka sa zafi wani hiran gidanka, ka heat gidan dai, an baka da shi, ko awa 2 baka zauna cikin gidanka. In ka zauna cikin awa 2, wallahi shan zan doke ka kai ciwo, shan zan doke ka kai ciwo. To, America tana da mai, amma ba ta explore saman sauran wurare, tana sai kuma ta kara. Shi yasa in aka samu wani matsala wurin nan, zai kasance akwai mai amma an samu shortage, bi ma'ana ya ragu a kasuwa. In ya ragu kuma, kudin saye ya yi tsada, kudin ka je ka sai oil kuma ya yi tsada. To, wasu kuma sun ce kaman yanzu za su sai mai nan ne ko za su ci abinci ne? Wahala babba kenan, domin kana ka sai shi ka budget, kana sai shi a kowane wata, kana sai shi kaman $600, shi ka yi kuma ka sai abinci $600. Shi aka zo aka sake abin wata, shi zo zama kaman $2,000 kudin wato mai da za ka heat gidanka. To, in ka je ka sai wannan a that price nan, baka ci abinci. To, the same thing kuma daga Saudiya, in ba ta fita da mai, ba ta samun kudin da za ta kula da mutane gidanta. Qatar kuma haka nan ne. Babu kuma abin da ke fusata mutane ko ke ta musu hankali kamar talakawa su kasa samu abinci suna ci, kuɗi da aiki na sana'a ba su samu. To, irin wani abu hakan ga yana ya cause masu kuma indirect consequences. Yasa suna rokan shi kamar lissafin nan ya duba, ya san abin da zai je yi, kar ya je bude wani wutan da yake zai kai wani shekara 20 wurin nan, a ce an kawo wani sabon Iraq yanzu kuma an kawo wani sabon Afghanistan kuma, suna gaya mishi, "Hey, hey," suna gaya mishi. To, amma Donald yau ya doki wani babban mataki wanda ya nuna kaman yana masowa ta bangaren kai wannan harin nan, yana masowa. Abin da ya sa na ce ya doki wani mataki na masowa towards ya zo kai wannan harin nan, in muka tuna shekaran baya da ya wuce, 2025, cikin wata na June, wata na shida na wannan shekara, kasan Israel da kasar Iran sun yi yaki, fada mai zafi tsakaninsu, kwana 12 suna jefa ma junansu bama-bamai cikin birnin, wato big populated areas su, inda duniya ta girgiza. Israel ta jefa, Iran ta jefa. Shi Donald da kanshi da kasar America, wannan fadan ba su son ya fadada. America ba ta so ya fadada, tana gama Israel, "Kaki bari fadan ya fadada." Israel kuma ta gaya ma kasar America wai ga abin da ya sa ta kai hari Iran, wai abu ne mai sauki. Menene? Wai wannan filayen da suke kokarin su shirya wato weapon na nuclear, wanda Iran kuma ta ce ba shi ne niyyansu ba, ba su da niyyar su shirya wannan makamai. Israel kuma ta ce shi ne niyyan. To, ta je ta kai hari, tana zata ta babbata wannan filayen, ashe ba ta yi nasara ba. Shi sa take gama Donald, in ji Netanyahu, Ya gama Donald wai kai za ka hana wannan fada kar ya fadada. Suka ce, ya tambaye su ya zai yi wannan abin. Shi Israel suka gama Donald wai kai ne kasa ɗaya duniya da kake da wannan manyan-manyan bama-baman da in aka jefa yana shiga kasa ya kai wannan inda zai bata wannan research center na nuclear wato program na Iran. Shi sa ka je ka yi wannan abin da in ka yi shi kenan an gama fadan nan. To she shi Donald Trump ya yadda, shugaban ƙasar America shi ya yadda, da ya yadda kamar zai yi wannan abin. Na farko she aika wasika a cire mutane, wasu personnel na America wanda suke wannan bases nan. Wannan bases na, including wanda ke Qatar, ya ce da gaggawa da maza-maza da sauri-sauri su fita wannan wurin nan domin zai yi wani aiki daga Iran. To wannan lokacin nan da ya wannan maganan nan, cikin lissafi na yana kusan sakiyan June, sakiyan June kenan. June 22nd, wannan daren nan ya yi wannan kira. Duniya aka firgita. Da ya ce su yi sauri-sauri su bar wannan wurin nan, zai yi aiki daga Iran, zai kai hari daga Iran. To wannan lokacin na ana fita wannan daren nan between 22nd nan, ana cire personnel nan. Shikenan, breaking news me zo? Donald ya ba da umarni sojojin America su shiga cikin tsakiyar Iran, su je su jejjefa wannan bama-baman wanda zai shiga underground bunkers nan, ya bata wannan nuclear programs nan. To sun je su yi wannan aiki, Iran ta hushi, ta ce kaman an violate hakkinta na kasa, ba mata adalci ba, bai kamata a zo yi wannan hari ba. To kamar da Iran lokacin ta ce ta rama in aka kawo mata hari, to ta rama kuma ta jefa cikin wanda ta raman, ta jefa ya je cikin wannan base wanda ke Qatar. Iran ta jefa bama wurin nan, ana kira wannan base wato Udeid Air Base na America ne. Iran ta jejefa wurin nan, ta yi barna wurin, kamar da ta alkawali kamar ta jefa in aka kawo mata hari. To yau da muke maganan ga, irin yadda Donald Trump ya ce cikin June 22nd, ya ce a cire personnel, zai yi wani aiki daga Iran nan, ya sake wannan umarni yau, ya ce wai a cire wannan mutane personnel nan da suke wato base nan daga Qatar, a cire su wurin nan. To da ya ce a cire su wurin, report kuma ya nuna da shi da wato mutanen shi kasa suna son su doki wani matakin yin wani aiki. To amma bai fada kaman zai je ya yi wannan harin ba. Amma duk lokacin da aka ce a cire mutane filin base kaza, kamar yadda da muka duba tarihi da ya ce a cire su wannan lokaci daga Qatar last year kenan, ana cirewa washe gari 24 hours or so shikenan shi kai hari nan. To yanzu kuma ya ce a cire, ana cire su, wai su gaggawa su wuce. To in aka je da wannan timeline nan, bi ma'ana abu kusan guda biyu ne. Kila yanzu da ya ce a cire, bai faɗi karara kamar zai kai harin ba, amma lokacin nan shekaran bayan da ya ce a cire, ana cirewa shi kai harin nan. To me yasa bai fada komi yanzu ba? Zai yiwu abu ɗaya ko biyu ne. Na farko, yana son ya firgitar da shugabannin Iran su san kaman ba wasa yake yi ba, kamar ya bar wannan possibility domin ya duba ko sun ji da maganan da yake yi. Domin jiya akwai wasu mutanen da aka kama su daga Iran, manya-manyan da suke jagorancin zanga-zangan, inda Donald ya ce ya ji kama an ce yau za a zo a rataya su, shi ce kara a kuskura a rataya su. To as of this moment Iran ba ta rataya su ba wannan mutane, amma mutane wa kusan 3,000, wani har 6,000 sun rashin rayukansu cikin wannan zanga-zangan.
Shi kuma abin da shi ya ce, inda adadin suka ta yawa haka ne zai kawo hari. Gashi kullum a sha ta kawo mishi report, kullum sha ta kawo mishi report. Amma abin da ke da ban tsoro ne, ba sani ba shin wannan reporting ga gaskiya ne adadin mutane. Eh, ana rashin rayuka, amma adadin nan su wa ke kawowa? Akwai masu tambaya. Domin me? Internet, wato cikin Iran, Iran ta kukkulle hanyoyin da ake ya a yi tattaunawa da mutanen da ke wajenta through internet. Shi yasa majority of mutanen Iran ba su suna communicate, suna kawo ire-ire wannan videos nan da hotoci nan da. Shi yasa yanzu ana tsoro kar a je a kawo ma Donald Trump hototuna da videos sun ƙarya wanda yake zai zo ya bari abin ya look bigger than it is. Kila in mutane 2,000 ne, sha ta kawo mishi wani figure, za a ce 10,000 ne, dubu kwasuwan shi 20 ne, 30,000 ne. She je kuma wani abu daga baya kuma gaske zuwa bayyana kaman ba haka nan ba ne. Yasa akwai waɗanda suke ga mishi wai taka sansan ta iri wannan cewan adadin ya hau ya kai hari, domin in dai wasu da suke fata a kai harin nan, in dai ka fahimtar da su kaman kai abin da kake jira kenan, washe su dafa maka wani karya kawai su ta feeding ka da shi. To wai abin da ake tsoro ne, shi Donald kuma yana yi aiki da iri wannan abin da. To abu na biyun da zai sa kila da ya ci a cire su ba zai kai harin ba, shine maybe yana son su yi wani negotiation ne da ya take wannan move ga domin su yi maza su zo su yi abin da yake so, kasu zata kaman a bai wani move ba na kai harin ba. Shi yasa ya take wannan first step na kai harin kenan, domin in suna tsammanin wasa ne, su janyo da sauri-sauri su zo su zauna su yi wannan deal na. Shi yanzu na Donald ya faɗi nan Cable FM, mun gaya muku, wai akwai wani delegation, wasu manya-manyan mutane da Iran ta sa su cikin jirgin sama, za su je su gamu da Amerikawa inda za a yi tattaunawa a samu wani yarjejeniya. Shi Donald guda-gudan ya ce wai wannan zaman ya cancel shi, ya cancel zaman, ba wani zaman da za yi. To me wannan ke nunawa? Yana nunawa shi Donald Trump yana bukatan abin da ya shi unconditional surrender, bi ma'ana Iran ta daga hannunta ta ce eh, duk abin da za ka so a yi za mu yi. Wannan abin yake so. Shi yasa wannan anyan da ya bi kenan da ce kama a tun da yanzu ga mun ga alama zai kawo hari, to bari mu yi abin da yake so domin kar a kawo mai wannan harin nan. To yana cikin pressure da yake sa ma Iran. To amma Iran kuma bayan ya ce a cire wannan wato personnel da suke bases in America cikin Qatar, to wannan kuma na nuna kamar kila ya kusa kai harin kenan. Za ya waye gari within 24 hours ko 48 hours ya kai harin nan. Amma Iran kuma da manyan-manyan commanders su kuma su yi magana bayan ya fada wannan maganan, suka ce su kuma sun sa ƙasar su under alert highest, wato sojojinsu, makamansu da kominsu sun faffeke su, sun aje, sun doki niyya za su kare kasansu, za su kare mutanensu, za su kare gidansu. Wannan niyya sun doki, amma sai suka ce defensive niyya ne. Bi ma'ana me? Bi ma'ana in dai ba ka musu hari ba, su ba su fitinan kowa. Shi yasa suka ce wa defensive, sun doki wannan defensive alert ne, kaman eh, na doki niyan yaki, amma ba ni zan suma ba, amma in ka taba ni na taba ka. To shine wannan readiness da Iran ta doki, kuma tana siye kuma firm, ta ce ba abin da zai sa ta mi ta ja baya, ba abin da zai sa ta ja baya. To yanzu in aka je wannan hari, in aka kai harin ga, in Donald Trump ya ce zai kai hari, shi kai wannan harin nan gaskiya kuwa, me Iran za ta yi? Me za ta yi? Me za ta yi? Me za ta yi? Nan kuma suna na Fuad Umar, zan yi wani guntun bayani kuma game da wannan, domin in aka kai wannan wurin fada yi fada, kowa ya nemi abin da zai yi ma junan shi, kowa ya nemi abin da zai yi ma junan shi domin shi ya yi nasara.
Iran ta duba abin da ya dace za ta yi ma America ta yi, America kuma ta duba abin da ya dace ta yi ma Iran ita kuma ta yi. Sa'annan kuma sauran ƙasashen da ke unguwan nan sun shiga cikin yaƙin, ba su shiga, ya za a yi shi kuma ana kallo. Ana kallo da wani yaki na ana ya fara tsakanin mutane biyu, amma a waye gari shi zo zama kaman garuka kaman biyar shida suna yaki ɗaya. Akwai abin da ke faru ya kawo wani shiga ciki, akwai wani abin da ke faru ya sa wani ce shi ba zai shiga ciki ba. Abin yana canjawa ne 24/7. Amma mu ɗauke shi kamar an kai hari nan, Iran ta tashi tana so wani hanya za ta bi ta kwata raba ko me za ta yi in dai gashi na bayan ta ya kai bango, me za ta yi? Shi wannan abin da Iran za ta yi kuku cikin abin da ke tana da shi na leverage, wani tool ne, shine wannan the Strait of Hormuz nan. Wannan wani ƙofa ne, wani ruwa da ke kusa da Iran. Wannan ruwan nan wani wuri ƙarami ne, amma ka bi wannan ƙaramin wurin shi ke fitowa da kai faɗin tekun duniya, ka tafi inda za ka tafi duka. In ka riƙa kayan mai ne kan tekun, ka shiga da shi kowane kasa ta wannan ɓangare. In ka riƙa kayayyakin abinci ne ta wannan unguwa ne, ka shiga da shi kowane ɓangare ta wancan ɓangare. Wannan Strait of Hormuz nan, bari mu je mu duba Hormuz nan a yanzu nan. Put it up. Bari mu gan wani hoto na wannan unguwan na yanzu nan domin mu fahimce inda wannan wuni yake. A any moment kan screen ku za ku gan shi right here on Qibla FM. Okay, very good. In kana kallo, in kana saurara kan radio equipment, to ka ta ji maganar nan. Man kana kallon shi kan screen ka, kan TV ka ne, kan wayan ka ne, to za ka gan ga wannan unguwan nan ta sama wuri jan nan, Iran kenan. Kasan yana da faɗi, akwai wani ta saman nan, amma screen bai gwada ta wannan ɓangare. In muka zo ta kasa kuma, za ga wani wuri kuma green. Wannan wurin nan kuma za ka gan kamar Oman kenan, ƙasar Oman kenan. To, United Arab Emirates, kun ga za rubuta United Arab ta kasa na akwai Emirate nan ya ɓoye shi. To, su kuma suna wannan wurin nan. Su wanga ƙasashen ga su ne ƙasashe ukun da suka fi kusa da wannan wurin. In muka duba ta agu da aka rubuta the Strait of Hormuz nan, ta can nan kuma shine za ka gan ana aka rubutawa wato Persian Gulf da sauransu. In muka zo ta dama, Gulf of Oman. To, wannan wurin ga da muke gani inda muka circle muku, Qibla FM mun circle muku wannan kofan nan kenan. Kofan nan kuma faɗin shi duka kamar 25 miles ne, bai da faɗi sosai, amma shine kofan nan. Domin ka duba ta dama ta agun duka kasa ne mai ƙarfi da bai muvuwa. Shi sa shine kofan da zaka bi ka shiga ta wancan ɓangaren nan, ka shiga tekun duniya. To, shine duniya ba ta son Iran ta je ta yi da wani wasanni wurin nan, ba ta son ta yi wasanni. To, in wani abu hakan ga in ya faru, me Iran za ta yi wurin nan? Abin da Iran za ta yi wurin nan yana da yawa, amma kafin mu kai ta abin da za ta yi, kowane rana ɗaya ana samun kusan 19 or more, wani lokaci ya fi haka na average 19 million barrels of oil, mai yana bin wurin nan. 19 million yana da yawa. In muka zo cikin wani estimate, ana nuna kamar 20, 25 to 30% mai na duniya wurin ake bi, wannan ƙofa ake bi da shi a shigo da shi kasuwan duniya zuwa sar da sauran ƙasashen duniyan da ke ta wancan ɓangare da suke buƙatar wannan mai. Kuma in aka ce maka kamar 19 million barrels of oil per day, in dan baka misali yanzu nan, domin kusan nan Qibla FM muna faffasa abu ne yanda abin mutum zaka fahimci. Mu ɗauke shi wannan mai nan duka an kawo shi kasa ɗaya, kamar cikin ƙasar America aka kawo wannan 19 million barrel of oil. In aka ce shi za a yi amfani da shi America duka gaba ɗai, to in aka ce za a yi amfani da shi na wuta, electricity kawai, ya yi ba kowane gida cikin America electricity na kwana a wato 8, na kusan kwana 8 ko tara, 8 zai ba kowane gida America electricity.
Adadin man da ke bi wannan ƙofar nan, in aka ce za a kawo dukan shi America, amma ba America ya kawo duka ba, wasu na zuwa Britain, wasu na zuwa na karuka daban, amma in aka kawo duka cikin America aka ce za a yi amfani da shi, how long zai take? Kwana 8 kowane gida ya ba kowane gida cikin America electricity. In aka ce kaman za a yi amfani da shi banda electricity nan, ya baka ruwan wanka da yake cikin America cikin zafi, muna amfani da wato ruwan sanyi, mu dafa ruwan sanyi na ana wanka da shi. Akwai water heater inda yake bi ya warm maka ruwan nan kai wanka da shi. In kana alwala ne ko da ka wanke hannunka, ruwan zafi kuma na cikin kowane wato pipe gidanka, ga sanyi ga zafi. To in aka ce wannan kuma duka an hada shi ciki da ruwan wankan nan, to America duka ya yi ba mutane ruwan wato electricity da kuma ruwan wanka da kuma ruwan zafi na shan shayi da sauransu duka na kwana nawa? Na kwana kusan 3 in aka hada wannan. Amma in electricity ne kawai, ka duba TV, ka kunna light, ya ba on average kasa gidajen America duka ya power su for good 8 days. To in muka je muka doki wannan misali kuma muka kai shi daga Europe, akwai wani kasa cikin Europe ana kiran shi Germany. Germany wannan kasan nan ƙaramin kasa ne compared to United States. Cikin Germany nan in ka ce kaman za ka doki mai nan duka da ke bin Hormuz nan ka kai shi Germany, to kasan Germany, kowane gida cikin Germany, kowane gida ciki ruwan wankansu, mai na heating da za su samu zafi domin kar sanyi ya kashe su, ruwan alwala, ruwan shayi, abin da ake need a power system su duka, kowane gidan Germany ya power su na sati guda 2 solid, na sati guda 2. Aka kuma muka doki wannan misali kuma muka kai shi daga ƙasar France. Shi ƙasar France nan, kowane energy da za su use, kowane gida cikin France, ruwan zafi, ruwan heating, wato heater na samun zafi ka ji kaka ji sanyi, ruwan menene, electricity, za ka duba TV, za ka charge wayoyinka, kowane gida cikin France ya ba su na sati guda 3, na sati guda 3. Shi yasa wannan misalin ga ya bari mun san kaman wannan unguwan ga wannan kofan ga ina nan ne, kankanin ƙofa ne, amma abin da yake kama duniya yana da huge, yana da wato meaningful, kuma duniya ana da interest wannan wurin nan. To in muka tafi gaba on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan kofan ga na wane ne, wake da shi? Abin tambaya, na wane ne, wake da shi? To wannan kofan nan, the Strait of Hormuz nan, ba na kowane kasa ba ne, international water ne, bi ma'ana ruwan duniya ne, kowane ya bi ciki, international water ne. Ta ka bi ciki inda ka fito ka bi ka shiga ka fita. Amma she kasance Iran ita bakin kofanta ne, she ta kuma ta gan kamar siyasan duniya gaskiya ita kuma tana neman leverage ne, she ta barazana kamar ta kulle wannan wurin nan. In ta ce ta kulle wannan Strait of Hormuz nan, me Iran take nufi nan? Abin da take nufi, ta ya ta bari wurin ya yi zafi, wuta za ta kunna wurin nan da jiragen sun ji tsoron wucewa. In suka ji tsoron wucewa, to yanzu ga in aka ce za a yi wani rigima, shaka ce kamar wannan mai da za a yi amfani da shi, kamar da na ga muku dazu, na ce muku kowane shekara, kowane ya sunan shi ya yi kan shi rana, ana samun 19 million barrels of oil per day, 19 million. Shaka doke shi sati ɗaya Iran ta kunna wuta wurin da, sati ɗaya ta kunna wuta wurin da, that means kowane sati ɗaya za a rashin 133 million barrels of oil per day. Wannan negative ke na ma duniya. Kudin mai duniya duka ya yi tsada, mutane da yawa ba su sai su sa cikin gidajensu. Economy duniya ya shiga wani Great Depression. Kowane lungun duniya kuɗin mai ya yi tsada. Domin Saudiya, mutuna Saudiya, Qatar da su UAE ga duka ba su bi da mai wurin na bau, ba bin mai wurin nan, shi da nemo wani anya daban. To nan gani kofan da ake bi da shi. To in dai aka masa mai Iran aka kai mata hari, she bayan ta kuma gashi kan bango, bayan ta na bango, tana yanka mai, yanzu me za ta yi? To wannan wuraren nan Iran ta shirya abin da ake shi sea mines.
Wani mine ne, wani bama-bamanin da yake an yi shi kamar tabarma ne. Wani yadda aka shirya shi ne, in ka shirya shi kana jefawa cikin teku ne, shi ya line dogo. To in ya line dogo ka zuzuba shi wannan wuraren nan, kowane wato jirgin ruwa da yake riƙe da wani mai, in ya zo bi kan wannan mine nan, ya buge shi, kowane jirgin ruwa. Yasa ta zuzzuba wannan abin nan wurin nan inda za ta make sure kaman kasuwancin nan ya stand still. Isan yana fada da ita, ita kuma ta shuka wannan mines na wurin nan, to ya sa fadan in za a yi shi sati 1 ne, sati 3 ne, ƙasashen da suke aka fito aka kawo mata harin nan, talakawan da mutanen kasan za su masa ma gwamnatocinsu kaman fadan nan bai da moriya, a janye a bari, domin mai irin kuɗin da za su ta biya su sa mai cikin motansu da gidajensu, suna heat gidajensu, ba su su afford. Shi yasa Iran ta use wannan abin nan ta kawo wannan headaches nan. Mu doke shi wani kasa kaman America, ba wani yaƙin da za ka kai a ce a kuɗin oil ya je ya double ko ya triple a ƙyale ka, an masa ma shugaban kasa, an masa maka sosai, domin na farko za a ce ba kama kasan ka hari ba, kai ka je ka kai hari, ka shiga cikin wani fada, ga abin da ya biyo. Shi yasa in haka ya faru kuma aka shuka wannan sea mines nan, America da sauran ƙasashe, musamman United States, tana da vacuum, wani machine ne da shi kuma yake shiga ya kwashe ya kakashe wannan mines nan. Amma wannan lokacin nan ba wani aiki ne mai sauƙi ba ne, domin hankalinka na kan fada, gashi kuma an shuka wannan mines nan, za ka bar fadan nan ne ka zo kana ƙoƙarin kwashe wannan mines nan ne? Sai sa in either way nan, Iran ta make sure kamar ta kulle wurin nan. In aka ce Iran ta kulle the Strait of Hormuz nan, abin da ake nunawa kenan. Amma ba wai kamar Iran ta wani ƙofa ne babba da ta sa mishi wani makulli kan wannan teku da take zo ta kulle ba. Wani na tambaya na wai, "Brother Fuad, ya za ya kulle wannan abin nan?" Shi na ce ba ƙofa ba ne, ma'anan an kulle wurin nan kenan, wuta za a hasasa wuri, kai da kai ba zo ka bi ka wannan abin nan. Mine ne da yake yana da damuwa. Banda wannan kofan nan kuma tana da wato kankananun boats kuma wanda yake za su ta spread wannan area kuma ne suna wannan shuke-shuke. Kuma duk lokacin da ake wannan shuke-shuken kuma ana mapin shi. Shi yasa in dai ita ta zo ta kwashe kuma, ta san da ta jefa, ta nuna da yake a kwashe. Amma kai ka zo ne, kai kamata ka scan area na duka, kai aikin nan duka ka me ka kwashe. Shi yasa based on wannan nan, yana cikin interesting wannan ƙasashen nan duka, including Saudi Arabia, wato United States, da ita Iran da kanta, da UAE, da Qatar, da su Oman da sauransu. Ƙasashen da ba su wannan unguwan kuma sun fahimci irin effect da zai ya yi faɗi kansu. Sun san kama ya kama su ma matsala, babban matsala. Ina ce da wuya ka ce kana nan duniyan ga a ce maka an samu worldwide depression, ka ce kaman ka bai taba ka, bai impossible. Domin economically ma, ko in ka je cikin finance da sauran binciken economy, in America ta samu wani abin da ya kusa ma da wato depression, duniya gaba ɗaya an samu depression. Balantana wasu ƙananan ƙasashe kamar su Ghana da Nigeria da su Niger da su Togo, Benin da South Africa da su, balantana wannan ƙasashe African. Domin muna magana ƙasashe Europe duka sun samu wani negative effect. Canada ta samu, Europe ta samu, Australia ta samu, Asia ta samu. Kaga nan babu abin da zai exempt Africa. Shi yasa wannan abin da ke faruwa wurin nan daga Iran wani abu ne da yake yana ya bari mutanen duniya kowa ya mai da hankalin shi abin da ke faruwa wurin nan, domin an san implication in abin ya overheat, in ya tafi level da yake ba anticipate ba, ya kawo wani unforeseen Consequences ma duniyan da yake kowa ya pay price, ko kana da hannu ciki ko baka da hannu ciki. In ka tafi da ka je ka sai mai cikin ƙasar ka, ka sa cikin mota, shi kana sai shi kamar mu doke shi 500 naira, shi aka zo kuma aka ce maka yau kuɗin mai nan kowane wa gallon ɗaya 10,000 naira. Ka ce a kai ya abin ya shafe ka, kuma ka pay price. Haka kuma Ghana, ka je ka sai shi, aka ce maka 10 cedis kake sai shi, aka ce maka no, yau ka biya 50 Ghana cedis. Ka samu matsala, ba ka ci abinci. Saudiya ina za ta samu revenue nan an aka kulle wannan the Strait of Hormuz? Wato bima na yanzu ga za ta doki reserve ta ne tana ci. To reserve nan kuma ka zo ka making shi up, ka zo ka ina take time, ina take a lot of years. Ita kuma bottom line na Saudiya, bread and butter na Saudiya shine mai mai. Bread and butter na ƙasashe Larabawan ga da daman su shine mai mai, shine mai. Banda wannan wurin sha'anin fadan da za a yi ta wannan tekun nan, akwai fadan da za a yi cikin iska, inda UAE kuma tana gan kaman wasu tourists baki sun zo ziyara ne, ba su zuwa. Wa zai shiga jirgin sama da zai bi wannan guwan nan da ake jefe-jefe cikin iska? Ba zuwa. Shi yasa ita kuma ba ta escape wannan side effect na wannan abin in ya faru daga Saudiya, ba ta escape. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Saura muna minti 15. In kana sauraron mu a wannan lokaci, in kana da wani magana ɗaya da kake so ka kira ka zo ka faɗi, akwai dama ka kira yanzu nan ka zo ka yi maganan nan. Again, in kana da magana, wani tambaya ne kake son ka yi shi, ka zo ka yi tambayan nan ko ka ba da wani educative input ka wannan maganan da muke yi a wannan shirinmu, episode na Me Ke Faruwa a Duniya on Cable FM kuma Explained. Ka kira ka zo ka yi. Shugabannin Iran gaskiya yanzu haka su kuma an ce kar su kashe yan zanga-zanga. Su kuma sun san kamar da longer zanga-zangan zai ci gaba, da more yake kawo ma gwamnatinsu bakin jini, yana ja musu bakin jini. Shi sa su kuma suna saka mai wuya ne, domin in ba su move sun bari an bar zanga-zangan nan ba, in ya ta ƙarfi, to abin da za su yi daga baya ya fi wannan zafi, ya fi zafi. Yana nan ne kamar yanzu ga mutane sun fito maka kan titin ƙasar ka, mu doke shi 500,000, she ka ƙyale ba ka yi abin da za ka fita da su su koma gidaje ba, she suka zo suka kai 5 million, 10 million. Kaga wannan ka kasa kenan, ka makara za ce ka makara. Kuma wannan lokacin kuma ne abin zai worse. In dai mutane 500,000 a ce maka example sun fito, shi aka ce an rashin mutane a 3,000 ko 6,000. To ashe in ka makana mutanen da suka fito suka kai miliyan 3, 4, 5, 6, kusan 10, ashe abin ne a yayi ban tsoro kenan. Abin yayi ban tsoro kenan. Bi ma to wannan nan ne suke duba cikin fahimta na da yasa suke move da zafi-zafi, ko da yake shi Donald ya ce ka ku yi kaza, amma su ma suna kaman in ba mu yi kaza ba ya fada da abin ya fi haka fa, ya fi haka. Shi sa wannan stressing nan duka yana cikin abin da ya sa ita kuma take ji. Amma shin barazanan da ake mata an ka hari ba ta tsoro? Eh, wani abu ne da yake kai ko baka tsoro ka ta dai fargaba, ka ta fargaba shi ne abin. Shi yasa yanzu abin da ke cikin mun doki kira ɗaya ko biyu haka sai mu kulle line na. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Suna na Umar Aliyu daga Kogi State.
Masha Allah, ta bismillah Malam Umar.
A cikin wannan al'amari da ya shiga tsakanin Saudiya da American da kuma Iran. Abin da nake so in fahimta, ita Saudiya ta shiga wannan kare Iran ne saboda musulunci ko kuma saboda bayanin da kan muna akan abin da ya shafi kasuwancinta?
Tambaya mai kyau, dan wa da ka kira Cable FM. Saudiya ba ta shiga saboda musulunci ba. Domin a musulunce Saudiya da Iran matsalansu na akida ne. Ka gane? Sa'an nan kuma suna yin shi shekaru da shekaru, kuma yakan zafi tsakaninsu, kuma su zo su samu wani abin ya yi sanyi. Amma abin da Saudiya ta shiga cikin da ya sa take ce ma Donald ya yi takasansan wurin kai ma Iran hari, ba batun musulunci take duba ba, tana duban batun shanin kasuwanci da effectin da zai samu kan ita kanta Saudiya da kuma sauran ƙasashen Larabawa da suke wurin nan. Domin kamar da na yi magana, wannan kofan da na the Strait of Hormuz nan abincin su kenan, bread and butter su kenan. In aka samu matsala, Saudiya ta samu matsala. Na'am.
Wato shine kaɗai yasa take ƙoƙarin, tunda na ga labari cewa ta toshe ƙofofin sararin samaniyanta akan harin da za a kai wa Iran.
E, abin da sa ta yi haka nan domin Iran ta ce ta rama bases nan, domin ita wurin ta da ta yi ta rama, domin ba ta da makaman da zai kai ƙasar America, amma tana da wanda zai kai wannan bases sunna. Ka gane? Yasa Saudiya kuma duk lokacin da aka ce an rama maka, to ya kamata ka close air space ka domin ka samu kana bubbuga wannan makaman nan kama ka defend kanka. Shi yasa in Iran ta fara jejjefawa daga Saudiya, Saudiya ta bubbuge wasu dole, domin kare je fada inda ba zata ba su je faɗi, amma dai wani kuma ya yi shiga. Haka kuma Qatar, haka kuma sauran su UAE, duk inda suka gan dama sun yi su bubbuge wannan makaman nan.
Yanzu kenan abun ya koma kowa ya ta kanshi.
Kowa ta kanshi. Shi yasa da Saudiya ta kare kanta. In ka tuna cikin June of last year da aka soma jefe-jefe, ƙasar Jordan a ta bubuge wannan missiles na Iran inda ta ce tana kare kanta. To Saudiya da su sauran nan su ma sun yi the same thing, amma su ba su doki wannan fada kamar musulunci ba ne. No.
Na fahimta.
Masha Allah.
To Ubangiji Allah ya kawo mana mafita da sauƙi.
Amin, amin, amin. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wonderful. To ina ce wannan da wannan kiran nan mun bar shi guda haka nan. Mun dawo daga baya mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Cable FM, don nan kusan mu nan muna fitowa da abin nan ne black and white, ba wani kame-kame. Muna fata zaman lafiya daga Iran da ƙasashen duniya gaba ɗai. Allah sa zaman lafiya ya zama abin da za mu ta gani. Ba daɗi a je a ce maka ana fada kuma talakawa na wahala, musamman ko wani innocent person. Suna na Fuad Umar, until the next presentation. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.